De ai ka yigo.
Sayyid Ahmad. Allahu Akbar. Ya yi shahada. Allahu Akbar. Sayyid Hadi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Hezbollah a gaishe ku, ‘yan Hamas a gaishe ku.
Ku faɗa ku amsa. Aina ku tashi. Kowa ya furta.
Za mu tafi.
Ai gwara a harbe.
Allahu Akbar.
Wallahi gwara su harbe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Isra'ila ta watse.
Lallai ba za ta rushe.
Isra'ila ta watse.
Netanyahu zai yi mushe.
Isra'ila ta watse.
Malam Zakzaky ubanmu.
Isra'ila ta watse.
Kuma tura mai gidanmu.
Isra'ila ta watse.
Muna gana na harin.
Isra'ila ta watse.
Tun daga santara ku gane.
Isra'ila ta watse.
Harkar mu babu canji.
Isra'ila ta watse.
Allah ya karya Hudu.
Isra'ila ta watse.
Sai Allah ya karya Hudu.
Isra'ila ta watse.
Sai mu ya mu za mu doza.
Isra'ila ta watse.
Allah mu ya mu za mu doza.
Isra'ila ta watse.
Sai Isra'ila ta rushe.
Isra'ila ta watse.
Allahu za ya karku.
Isra'ila ta watse.
Kina kasan musulmi.
Isra'ila ta watse.
Mazan mu hadda mata.
Isra'ila ta watse.
Yara har ƙanana.
Isra'ila ta watse.
Suna kisa a kullum.
Isra'ila ta watse.
Isra'ila ta rushe.
Isra'ila ta watse.
Lallai ba za ta rushe.
Isra'ila ta watse.
Ana kisan musulmi.
Isra'ila ta watse.
Kuko kuna ta karwa.
Isra'ila ta watse.
Isra'ila ta rushe.
Isra'ila ta watse.
Allahu la ya waza.
Isra'ila ta watse.
Allahu la ya rushe.
Isra'ila ta watse.
Ana kashe musulmi.
Da musamman ma wanda suke da aƙidar sahayoniyanci, domin su ma a cikinsu in za mu yi adalci akwai masu kira da kar a yi haka. A lokaci guda har wala yau wannan haɗuwa tamu mun fito ne mu bayyana rashin yardanmu da rashin amincewanmu da rashin biyayyanmu ga tsarin Amerika da ƴan kanzaginta da Yahudawan Bani Isra'ila. Muna Allah wadare da su, muna cewa Allah tsinewa Amerika.
Allah tsinewa Amerika.
Allah tsinewa Amerika.
Allah tsinewa Amerika.
Allah tsinewa Isra'ila.
Allah tsinewa Isra'ila.
Death to America.
Death to America.
Death to America.
Death to America.
Death to Israel.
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 Wannan kira da yunkurinmu shine mu Da Amurka da Amerikanci. Wannan kuma Allah ta'ala na da iko akan komai, wannan zai yiwu. Jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ya ishe mu aya babba a wannan al'umma. An nemi a gama da malam saboda tsayawansa akan gaskiya, saboda tsayawansu jagora akan ayi adalci, tsayawansu jagora akan a kawar da zalunci. Wannan azzalumar ƙasar, gwamnatin ƙasar nan wacce take wakiltan Amerika, sun dira kan malam da almajiransa, sun harbi malam, sun raunata malam, sun ainihin ma tabbatar sun kashe malam, sun yi murna. Sannan sun kashe almajiran malam sama da 1000 a rana ɗaya. A yau in zan tambaye mu, malam na raye ko baya raye? Yana raye, Allah ya raya shi. Hana masa fita suka tsare shi bayan sun tabbatar ya rayu, suka tsare shi, suka hana masa motsin ko'ina, suka hana masa magani, duk abin da zai kawo rayuwa suka hana. Wannan ya hana malam ya riƙa samun lafiya? To yau malam gashi nan a Iran, hatta fasfo ɗinsa da aka hana, wa'yansu sun ba da shawara cewa malam ya sulale ya bi ta Nijar ya zaga ya tafi neman lafiya. Malam ya ce ba inda zan sulale. Malam ya ce Allah ya ɗaukaka ni da addini, har abada ba zan ɗauki kaskanshi ba. Buhari na raye, ‘yan Rufa'i na raye, la'anannu mulkinsu ya ƙare, ga sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, Allah ya ƙara ɗaga haskensa. Wannan yin Allah ne, to Allah da ya yi wannan. Mu ƙara ainihin ƙauna ga manzon Allah da sanin hanyar da ake biyayya ga manzon Allah. Mu ƙara ainihin soyayya ga iyalan manzon Allah, mu san yadda ake biyayya ga masu tausayi, masu taimakon juna. Mu zama ruhama bainahum. Mu siffatu da siffa ta muminai, domin saboda mu yi fata mu zama cikin dakaru na sahibul asr wa zaman, ƙarƙashin sahibul raya Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, domin kawo ƙarshen waɗannan miyagu, domin saboda lokaci ya yi.
Kamata a ce ya gaggaya mu.
Falasɗiniyawa da da ake kashe su ba sa iya buɗan baki su yi magana. Magana wannan ba su iya buɗe baki su yi magana ba, sai baza bakin. Suka dawo suna iya ɗaukan dutse su yi jifa a kashe mutum. Suka dawo sai dai a yi kokuwa da Bayahude ya kama mutum ya sa a gidan yari. A yau ya dawo annafsu bin nafsi. Lokaci ya ƙara karatuwa ko bai karatu ba? Iran da ake ganin cewa za a murkushe ta a gama da ita tun tasowanta, aka haɗa ƙasar Iran da Saddam yaƙi, aka yi shekara 8 ana zub da jini, kamar birnin Halabja babban birni ne, aka rusa shi gaba ɗaya, aka ƙona shi, babu shi ba alamarsa. Kafiran duniya suna shan man ashaddu minna quwwa, musamman sojojin Isra'ila akan kira su da jaishun la yuqhar, rundunar da ba a rinjaye a kanta duk duniya. Yau sai ga su a cikin ɗakunan iyayensu, a cikin barikokin sojansu, bindigan mai cewa Allahu Akbar yana faffasa cikinsu yana kwantarwa. Kaga wannan alama ce ta zuhurin wanda in ya bayyana komai zai gyaru. Su jagoranmu yau suna Iran, a gabatar da su a nan, a gabatar da su a nan. Ka san yadda farar fata ake kallon bakar fata kuwa? Kallon reni malam. Amma yau za ga Balarabe marja'i da rawaninsa yana ƙoƙarin ya Allama Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Wannan ya gaskata maganar Shehu Usman Dan Fodiyo cewa wannan mujaddidi da zai bayyana a biladin Sudan, a ƙasar Hausa, wannan mutumin ba a san yawan jama'ansa ba a duniya. Sannan zai zama sunansa Ibrahim, Allah ya yalwata ƙirjinsa da ilimi. Sannan kuma zai yi faɗa da runduna guda huɗu, da munafukai da azzalumai da fasikai da kafirai. Wannan bawan Allah yana cikin manya-manyan mataimaka sahibul asr wa zaman, Shehu Usman Dan Fodiyo. Al'amari yana gabatowa, to Allah ta'ala ya fitar da mu. Samun kamshi da kusan shi ga annabi da iyalan gidansa. Mutum ya yawaita istighfari saboda samun wanka, mutum ya yawaita karatun alƙur'ani saboda shirin tsatsan zuciya, mutum ya yawaita neman halal saboda zuciyarsa ta yi haske, ya zanto ya isti'idadi, ya samu ahaliya na zama cikin rundunar sahibul asr wa zaman. Kar ka yi kyafafa, Kar ka hura hanci, kar ka shi mu ne. Wallahi Allah ya ga daman ajiye ka, baka san ma da aka ajiye ka ba. Allah ya tausaya mana. Don haka wayannan la'anannu ƙarshen su ya zo, ƙarshen su ba ya zo. Duk da dai har mu ɗin yan uwa ina tausayin mu, kuma da shi zan rufe cewa yawancin kafafen watsa labarun da muke ji to na yammacin Turai ne, BBC, America, Faransa, wanne ne, surutun banza da wofi. Wannan surutun banza da wofi da baka ke ji, ya kamata ka sake samun source na jin labari. Kwan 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 kwan, BBC London, yanzu ma sun sa aka motsa waɗanda annabi yake shi da ashe imani zai fashe ya tafi har Surayya, sai an samu dakaru daga Iran sun je sun tsinko sun roba gidan uban kowa. Iraniyawa malam, waɗannan bayan Allah sun shirya sadaukar da rai domin taimakon sahibul asar wa zaman. Wani jawabin da sai Nasarullah yake cewa, ya ce ya sahibul asar wa zaman, muna gaisuwa, muna ba da haƙuri, muna ainihin neman izini, duk abin da ka umarce mu za mu aikata. Da za ka mu tumɓuke dutse, sai na zauna ce wallahi ya Imam za mu tumɓuke shi. To kai ka ɗauka da wasa yake yi ne, ka ɗauka burga ne. Allah in sahibul asar ya cewa yan Hizbullah su tumɓuke dutse an gama. Saka akwai bayan Allah, lokaci ne ya yi, kuma insha Allah bani Isra'ila ƙaryar su ta ƙare. Su jagoran mu suka ce ai ma alamar raunin su ne da suka ainihin kai hari a asibiti. Sannan alamar raunin su ne ana cewa su ne suka fi kowa intelligence a duniya. Kwakwalensu kamar kwamfuta, kamar wane ne, ƙaryar banza kala kala. Wasu suka fi kowa wayewa da wayo a tsaro. Sai gashi Hamas ta shiga har barikokinsu, ta kakkama sojojinsu manya, ta tafi da su, suna shan a dawo mana da su ba. Mana an zo har ɗakin uwarka an ɗauki ubanka, kana shan wai kai ka fi kowa wayo. Ina wayo, ina wayo a gun mai shin alade? Ai wayo ya ƙare mana. Wayo na ga ainihin manzon Allah da iyalan gida.
Ya